Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon channel ɗinmu, ko a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. A cikin wannan wata na Ramadana kenan. Biyo bayan dukkanin lokacin da aka fara wannan azumi ba mu kawo bidiyo ba, hakan ya samo asali ne sakamakon wasu 'yan uzurarruka haka. Ok, to kai tsaye mun zo muku ne da bidiyo ta yadda zaka sanya wato ainihin tsaro a account ɗinka na Gmail. Kamar yadda kuka sani, yanzu rayuwar dole tana tafiya ne ta hanyar amfani da Gmail. Misali, ko ɓangaren makaranta yanzu zaka ji an ce dole wani abu ba za ta yi ka cike ba sai ta ɓangaren Gmail. To harkar kasuwanci da dai sauransu ana amfani da Gmail wajen gabatar da su. To haka ne ta sa wasu kuma ɓata gari suke yin amfani da wannan dama wajen yin kutse a mutum ta hanyar su samo bayanansa ta yadda za su cutar da shi ta koma wace irin fuska ce. To kai tsaye da zarar ka sanya wannan abu, babu yadda za a yi mutum ya shiga ma ya yi login ɗinsa a cikin wata wayar har sai ya yi amfani da wannan lambobin da ka sa ɗin. A da haka kai tsaye za mu buɗe Gmail ɗinmu kamar haka domin nuna muku yadda mutum zai shiga ya sa wa wato ainihin email ɗinsa wato password kenan. Idan muka ce password, muna nufin two step verification kenan. Amma fa yana da matuƙar haɗari ta wata fuskar kuma. Yana da kyau a duk lokacin da ka sa wato ainihin two step verification a cikin wato email ɗinka, ya zama cewa ka samu wani waje ka rubuta su, ka ajiye su, ka ɓoye su kenan, ta yadda da zarar ka canza waya ba za ta yiwu ka shiga ka yi login ɗinsa a cikin wata wayar ba har sai ka yi amfani da waɗannan lambobi ɗin. Ok, to kai tsaye zan nuna muku yadda za ka sa, daga bisani kuma sai nuna muku yadda za ka sa wato ainihin yadda za ka ɓoye su a cikin wayarka. Dukkanin wanda yake da Gmail account, ko in ce yake da channel a YouTube, ya san amfanin wato ainihin two step verification, domin yana daga cikin ƙa'idodin YouTube, dole sai ka sanya two step verification akan email ɗin da yake kan channel ɗinka. Ok, to yanzu misali za mu zo kamar haka. Idan muka taɓa waɗannan ɗigo guda uku na gefen hagu, sai mu zo wajen da aka sa setting a daidai nan wajen kamar haka. Daga nan zai kawo mana email ɗinmu gaba ɗayan su kamar haka. To a cikin wannan ne shine kaɗai bamu da account a kansa, ko in ce bamu da tsaro a kansa kenan misali. To sai mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi, ga wani waje da aka sa manage your Google account a daidai nan wajen. To sai mu taɓa shi shi ma kamar haka. Ok, daga bisani bara za mu ɗan jira shi ya buɗe mana domin ya kai mu zuwa wajen da za mu gabatar da shi wannan aiki da za mu yi a daidai wannan lokaci. Ok, to gashi yanzu ya kawo mana wannan fuska kamar haka da kuke gani. Nan idan muka jawo ƙasa kamar haka, nan za ku ga shine cikin Gmail ɗin kenan kamar haka da kuke gani. Ok, to ina zuwa, bari an buɗe data ta. Haka ne ta sa ba zai nuna mana cewa akwai tsaro ko babu ba. Yanzu bara na buɗe data ta kamar haka. Ok, yanzu misali idan ya kawo mana wannan fuska kamar haka, to anan za ka kamar ya nuna ma account ɗin wai yana ba shi da matsala kenan. To amma ba anan take ba. Yanzu abin da za ka yi, sai ka zo daidai nan wajen. To idan ka jawo ka zo nan haka, ga wani waje da aka sa security a daidai nan wajen. To idan ka taba, zai kawo ka wannan fuska kamar haka. To anan kaga ya nuna mana cewa "Use your phone number to sign in", kaga yana kashe. Nan kuma ya ce mana two step verification, shi ma yana kashe. To kaga kenan email ɗinka ba shi da tsaro ta yanda idan wani ya ƙoƙarin shiga zai kasa shiga cikinsa. To yanzu abin da za mu yi, sai mu taɓa nan dai wajen da aka sa "Use your phone number to sign in" nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Ok, to daga nan sai mu taɓa wajen da aka sa set up a daidai nan wajen, gashi nan. Shi ma zai mana searching, sai ya ɗan buɗe mana kamar haka da kuke gani. To anan zai ce ka sa password ɗinka na kan email ɗin da yake ciki. Misali sai mu sa password ɗina kamar haka. Bari an tsaye da bidiyon. Ok, to ga password ɗina na sa a daidai nan wajen, sai in taɓa next a daidai nan wajen kamar haka. Ok, to ya ce wai ban sa daidai ba, to amma bari an ga. Ok, to gashi yanzu ina tunanin na sa password ɗin daidai. Yanzu bara mu wuce gaba kamar haka. Ok, to gashi dai yanzu mun sa daidai, zai buɗe mana kamar haka da kuke gani. To anan ya ce mana mun saita your phone, gashi nan ta nuna mana sunan wayar. Nan sai mu updating kawai, sai mu ce a update. To anan sai mu zo nan wajen da aka sa next ɗin nan, sai mu wuce mu je gaba. To anan shi ma gashi ya sa mana wannan wato ainihin email ɗin, ya ce try it a daidai nan wajen kenan. To amma bara mu next a daidai nan wajen kamar haka. Ok, to daga nan shikenan sai mu zo gaba. Gashi nan ya zo mana a notification kamar haka, sai mu taɓa shi kamar haka da kuke gani. To anan kawai sai mu confirm screen lock, gashi nan kamar haka. Daga nan sai mu taɓa thumbprint ɗinmu a daidai nan wajen, sai mu ce yes. To daga nan gashi nan ta sama na sign in approve. Ok, to kai tsaye gashi nan mun gama da step 2, sai mu back a daidai nan wajen. Kun ga gashi nan anan ɗazu nan ya nuna mana set up, to nan kuma yanzu ya nuna mana turn on.
To kaga kenan mun gama saitawa kamar haka da kuke gani. To sai mu koma baya. Ok, kafin mu baya anan sai mu taɓa wajen da aka sa turn on a daidai nan wajen kamar haka. To daga nan gashi nan ya kunnu kamar haka da kuke gani. Gashi nan ya nuna mana sunan wayar a daidai nan ƙasa da kuke gani kamar haka. To sai mu koma baya. Za ku ga ya nuna mana ya kunnu kamar haka. Ok, to kun ga gashi nan ya nuna mana on a daidai nan wajen. To yanzu sai abu na biyu kenan, shine abin da ya fi haɗari kuma ya fi tsaro, wato two step verification kenan kamar haka. Shi ma sai mu taɓa shi domin mu kunna shi. To amma dole shi sai ka adana code ɗin da za su baka, domin dole sai da su ne za ka iya buɗe email ɗinka idan kana so ka login ɗinsa a cikin wata wayar. To anan sai mu taɓa get started a daidai nan wajen. Daga nan zai kawo mana, sai mu ce ok a daidai nan wajen kamar haka. Ok, bayan ya searching zai kawo wannan fuskar, sai mu jawo ƙasa kamar haka, sai mu sa continue a daidai nan wajen ƙasa. To anan sai mu ce as test ɗin. To amma ba zai baka dama anan ba. To anan sai mu ce nan, ko da a ce ka sa nambar ma ba zai wuce ba, saboda zai ce ma sai da nambar America ne kawai zai iya amfani da shi wajen wucewa nan wajen. To sai mu ƙyale nan wajen gaba ɗaya, sai mu dawo nan mu sai use another back of option, sai mu taɓa daidai nan wajen, nan wajen rubutun kenan. Gashi kamar haka. Ok, to sun ga gashi nan sun ba mu code ɗin mu a daidai nan wajen. Nan sun ce print, nan kuma sun ce download. To kai tsaye sai mu yi download ɗin kamar haka. To kun ga gashi nan yana downloading, gashi har ya gama. To amma duk da haka ni ban yadda ba, sai na ƙara screenshot a daidai nan wajen saboda tsaro. Waɗannan lambobin da suka bamu dole sai da su ne za a iya ɗin kamar haka da kuke gani. To ni ma zan iya canzawa ne, sai sa na nuna muku ma har kuka gansu ɗin, zan iya canzawa daga baya. To misali sai kai screenshot ɗinsu domin ka adana su a waje mai kyau. To daga nan sai ƙasa sai kai next a daidai nan wajen kamar haka. Gashi nan sai mu ce turn on a daidai nan wajen. Kun ga gashi ya nuna mana turning on two step verification. To anan gashi nuna mana, sai mu taɓa turn on. Gashi nan in muka taɓa nan kashewa za mu yi. Gashi nan sai mu bashi a haka. Yanzu haka shikenan mun ɗora two step verification akan shi wannan wato ainihin email ɗin kenan da kuke gani kamar haka. Ok, to daga nan ma kawai mun gama, sai mu koma baya kamar haka. Yanzu mun riga mun sanya tsaro a shi wannan Gmail account ɗin. Yanzu bara ku ga abin da zai nuna mana idan muka je ƙasa. Ok, to gashi nan ma ya nuna mana two step verification on. To kai tsaye yanzu ko kai baka isa ka shige shi ba, sai ka yi amfani da wannan lambobin da kuka ga na ce mutum ya yi screenshot ɗin nan. To dole sai ka yi screenshot ɗinsa ko kuma ka samu wani waje mai kyau ka rubuta su ta yadda za ka iya amfani da su a lokacin da ka canza waya ko kuma ka canza kwamfuta ko wani abu makamancin haka. Ok, to wannan hanya ita za ka bi domin sa tsaro a email account ɗinka, domin samun damar kare kanka daga dukkanin wasu masu yin hacking ko kuma makamantan haka. Ok, to mun gode da tsayawa da kai haka bidiyon. Kana iya danna mana subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyo da muke ɗorawa. Ok, to mu kasance da ku a bidiyo na gaba.